Ni. Ah, Indo ke ce a gidan?
Wallahi ni ce.
Barka da zuwa, sannu da zuwa.
Barkanmu dai Uwandi. Barkanmu dai.
Yawwa.
A yawwa sannu, bari na taya ki.
Sannu. Bismillah. Bismillah. Kwana biyu, ina wuni?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah. Haka a'a Uwandi. Me yake damun ki ne na ga duk kin faɗa haka? A'a.
Ba komai.
Ba ki da lafiya ne?
Lafiya na lau.
Mijinki ne?
Na wuni, anti.
Lafiya alhamdulillah. Sannu. Uwandi. Wai daman yarinyar nan har yanzu tana nan? Ba manemi ko me?
Ba ga ta kina ganin ta ba?
A'a. To kawai saboda mijinki ba shi da ƙarfi sai a ɗaga biki? Shi fa biki rai ne da shi, Uwandi. Rai ne fa da shi. Ki duba yanzu ke da iyayenku suna raye a bar yarinyar nan ta kai haka a cikin garin nan haka zandamemiya da ita tana yawo? Ke da ni da ke shekara nawa aka yi muka yi aka yi mana aure. Tsakani da Allah da Annabi wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne.
To ya zan yi?
A'a.
To, rana ne ga nan an sa an ƙara, an sauke. Yanzu ma ranan ma in so samu ne ni a ƙara ɗagawa. Ni ne uwa, ni ne uba. Mijina ba ƙarfi ne da shi ba. Ni ba wani ƙwaƙƙwarar sana'a nake da shi ba. Kayan da ke cikin ɗakina in ɗaga za a yi a siya, wallahi ko katifa Indo ba zai siya. Ba za a siya da shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rasa me ke min daɗi.
A'a, dole fa ki lalace. Ina wannan biki ko ai ba za a ɗaga shi ba Uwandi. Ina za a ɗaga biki?
To, in ba a ɗaga ba ya zan yi?
A'a, ke kike da inda zaki ba kya zaɓe ne?
Muna yi.
Ba ki san Injiniya Kabiru Ma'azu ba? Ba shi ne shugaban ƙaramar hukuma ba?
To,
In damuwa irin wannan ya dame ki, ko na rashin abinci a cikin gida, ko biki ya taso babu kuɗin yi, ko suna, Uwandi ɗauki ƙafa ki tafi sakatariya. Gashi nan a zaune a cikin ofisinsa yana jiran irin wannan rana ya taimaka.
wa zai min jagora?
Au baki san sakatariyan ba?
Ni ban taɓa zuwa ba.
In baki taɓa zuwa sakatariya ba Uwandi, ga gida nan Hajiya Fatima tana zaune? Ba ta da abin yi tana sauraron kawai ya za a yi damuwan mata su zo a biya musu damuwansu saboda su suka zaɓe su? A'a, wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, tashi mu je, in ma ba za mu je sakatariyan ba mu je gidan nata.
Ai haka?
A'a, ai haka. A'a, ɗauko hijabinki mu je. Ɗauko hijabinki. Da Allah i sauri. Habu akan magana aure ki ce wai wannan in ma ɗagawa za a yi, to in an ɗaga a kai ta ina, aure fa rai ne da shi ba. A'a, da Allah ɗauko hijabi. Ɗauko hijabi. A'a. Ki kira ta ta naɗa taburman, ɗauko hijabi.
Kina ina?
Ba da Allah.
Zo ki ɗauke min tabarman nan.
A ce an zauna shi aure rai ne da shi, ana yawan ɗagawa sai ka ga mijin ma nan gaba an nema an rasa. Allah ya kawo mace miji a aurar da ita kawai.
Nan naɗe min shigan min da shi.
Zo mu je dan Allah.
To sai kun dawo.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Maƙarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Salele.
Na'am Lado.
Dan girman Allah, dan kudura da irada, dan gyautin, dan gyatin ka kai ni wajen ciyaman ɗin nan in yi ido fi da shi.
Kwantar da hankalinka, saurin me kake yi? Ai shi ciyaman da kake gani inuwa ce baki kyamar kowa. Duk wanda ya je yana so ya gan shi sai ya gan shi. Baya kyamar mutane, don haka zan kai ka ka gan shi.
To amma Salele ban tambaye ka ba. Wai shin bayan wannan aikin akwai wasu ayyuka da ya ƙara?
Ahab. Wannan ai kaɗan kenan daga cikin ayyukan da ciyaman ya yi a garuruwan nan da kake gani na ƙaramar hukumar Maƙarfi.
Zaɓi jam.
Kaga ilimin yara, harkar noma, wutar lantarki, hanyoyi, kyautatawa al'umma, taimakon mata da samari, duk ba a bar shi a baya ba. Da an samu wannan a garin Ɗan Damusa da shauran garuruwan an samu?
Ina? Babu.
To mun gode wa Allah zuwan wannan injiniya ya taimaka wa al'umma. Shi yasa ka ga nake ce maka ko me kake a wani waje ka bari ka dawo mahaifarka. Yanzu ɗan damisa, in kana ɗan damisa za ka iya yin arziki kuma ka fita ka taimaki wa'yansu. Idan kana taraddadin ba wuta ne, yanzu da akwai wuta. Ko noma kake yi, yanzu akwai wutar da kayan nomanka ba za su lalace ba.
Allah sarki, ka ce yanzu nesa ta dawo kusa. Da fa nan baya fa damusoshi ke damu.
Aha, damusan me kuma? Ai yanzu duk mai girma ciyaman ya yi maganin wayannan abubuwan. Kai ina ganin wayannan ƙwarin ma duk sun bar kusa da ɗan damusa yanzu.
Allahu akbar.
To ai yanzu Lado, abu ɗaya ma za a yi tunda Allah ya sa ka dawo. Kuma ka dawo ka ga wutan nan tana kowanne gida, tana ko'ina. To ni ka zo injin markaɗe, injin buga hatsi, firij wanda za ka sa ruwan sanyi a garin ɗan damusa ko a ina ne zan iya dasa maka shi ka fara neman arziki da abin.
Kenan ban zama 'yan birni.
Ka so haka?
Ina so a sosai.
To kaga wannan duk taimakon ciyaman ne.
Tausaya mana, ƙarya suka yi mana, 'yan siyasar lunguna. Fatan hairi muke yi ma.
To dama abin da ya sa na tara ku a wannan guri shine ina so in sanar da ku wannan koyon sana'o'i da shugaban wannan ƙaramar hukuma mai girma Injiniya Kabir Mu'azu ya kawo mana, wanda yaranmu suka koya takalma da wanda suka koyi jakunkuna da kuma manoma da aka tallafa musu da injinan ruwa na ban ruwa. Wannan shugaban ƙaramar hukuma muna masa godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma ina umurtan ku da ku bibiya waɗanda suka koyi wannan sana'o'i su tabbatar lallai abin da aka koya musu sun amfana da shi. Don amfanin abin kenan. Kamar yadda kuka sani, mai girma ciyaman ɗinmu ya kawo wannan tallafi ne don a taimaka ma matasanmu, don a rage raɗaɗin talauci da zaman banza da sace-sace a wannan ƙaramar hukuma tamu. To wannan abu da Injiniya Kabir Mu'azu ya yi abin a yaba masa ne. Ina umurtan kowa, mai unguwan Sabon Gari, mai unguwan Tudun Wada, mai unguwan Fada, ina umurtan ku da ku bibiyi wannan abin da kyau. Lalle waɗannan matasa su amfana da abin da aka koya musu. Muna masa godiya, Allah ya saka da alheri. Don ba abin da za mu ce ma wannan gwamnati sai san barka. Allah ya ɗora su bisa kan abin da suka yi niyya a kanmu.
Ranka ya daɗe, bayan wannan wani irin kuma ci gaba wannan shugaban ƙaramar hukuma yake da ƙoƙarin kawo mana?
To ai abin da wannan shugaban ƙaramar hukuma zai kawo mana suna da yawa. Don ni yanzu ma ba zan iya lissafa su ba. Don ko shekaran jiya da ya kawo mana ziyara, akwai wata fili ga ta can, kuma dama filin ta hukuma ce. To ya ga wannan fili kuma muka faɗa masa ƙudurinmu a kan wannan fili. Nan kuma take ya amsa zai mana duk abin da muke so. Saboda haka ina umurtan ku masu unguwanni, kowa ya faɗa ma limaman unguwa a taya wannan gwamnati da addu'a da wannan bawan Allah Injiniya Kabir Mu'azu. Allah ya dafa musu, Allah ka ba su nasara a kan wannan nauyi da aka ɗora musu na wannan al'umma. Allah ya saka musu da alheri, muna godiya. Ina ganin shi kenan. Liman, a cika mana da addu'a.
To, salatu annabi goma goma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiya da salatul fati, wannan ci gaba da yake zuwa mana daga wajen mai girma, Allah ya ɗaukaka shi kuma Allah ya ƙara shige mai gaba. Haka mu ma abubuwan da ya yi mana hanya, Allah ya taimaka mai dai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.
Kowa ya faɗa, Kabiru Ma'azu 'yan Makarfi muna godiya.
Cikin gaskiya Malam Yahaya, A tura batun adawa a gefe guda. Ko ba haka ba ne? Gaskiya fi sabilillahi. Gwamnatin nan ta Injiniya Kabiru tana iyakacin bakin ƙoƙarinta. Sai dai kawai dai ba a ji irin wannan magana ba ne a bakinmu. Ko ba haka ba ne? Ba a ji mu da muke sukar ta ba kuma a ji mun zo muna yabanta. Kaga sai ai abin kunya. Eh? Amma ga gaskiya ba laifi dai kam suna ƙoƙari. Wallahi.
Ciyaman, abin da ka ce shi za mu yi, amma fa maganar ka ɗin ne, wannan jam'iyya to tana ƙoƙari, suna kuma ba da gudunmuwa 100%. Ni kai na fa ciyaman, yadda zan yi ƙundumbala, in ƙundumbala ɗin gurungun ɗina, in afka cikin wannan jam'iyya, in yadda ƙwallon mangwaron huta da ƙuda, wallahi shi nake shirin yi.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Kai ina ba yanzu ba. Wallahi ba yanzu ba. Mu ci gaba da tafiya, ci gaba da gurza a haka. Ai muna amfana. Za mu ce ba mu amfana da wannan gwamnatin ne? Muna amfana, amma ba za mu fito fili ba ne mu faɗi. Su je su yi abin da za su yi ko su faɗi abin da za su yi, mu ma mu shiga gidan rediyo mu ce ƙarya ne. Ai ta tufkawa. Ta tufkawa a haka.
To, yadda ka ce ciyaman haka za mu yi, amma fa ni dai na gaji da yarfe da irin yadda muke gwada ma wannan shugaban ƙaramar hukumar hasada.
Assalamu alaikum.
Muna mai hasada, muna kuma shige mai hanci da ƙudundune. Fi sabilillahi.
Wannan kuma sai dai Allah ya yafe mana. Ba ka ba ne.
To ai baka san wani abu da yake faruwa. Ka gani a cikin gari ba irin surutun da bana ji akan wannan ciyaman din. Ni irin yarfan da muke yi masa. Wallahi ƙara ɗaukaka yi. Gashi ne za ka shi kullum iya farin ciki, iya dariya, iya fara da jama'a. Bai kuma ga shi ran ƙwallon ka iya ramewa. To ba abin da za mu yi sai dai mu yi addu'a kawai.
To kai in banda abin ka waye ce maka ba haka ba ne? Ai dukkanmu nan gurin mun san cewa Injiniya Kabir Mu'azu alkhairi ne ga al'umma. Duk mun yarda da wannan. Amma me haka za mu ci gaba da jan adawar muna ɗan gurguran abin da muke samu ma dai dan dai kada yawan bashi zai ya miƙe kafas. Ya shi ne adawar.
Eh, adawa kenan.
Oh.
Ah, to a matsayin ka na shugaba, ai duk abin da ka ba mu umarni ka ce bi, wallahi zan bi. A kai zuba mu shayin nan, ka san ni na san shayi.
Ai na mai mamaki da har ka zo baka fara karɓar shayi baka fara bayani.
Allah wallahi.
Ciyaman.
Adawa ce.
Kuma kaga ciyaman, ni abin da na lura ko?
Na Fatima na gode, ciyaman na duba, sarfa gandun baiwa ne, da muna uwa albarka ne, kainuwa da shan Allah sarki, yanda kai mani daidai ne. Baba Ahmed na, Baba Sadiq mu gaihe ka,
Alaikum.
yanda kai mani daidai ne.
Sannu da zuwa. Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu sannun ku.
Yawwa. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya aiki.
Alhamdulillahi.
Yawwa.
Lafiya dai ko?
Lafiya.
To bari in kawo tabarma.
A'a a'a ba. Kin gane ni kuwa? Ni ce woman leader nan da muka yi taro da ku.
Haka aka yi wanda aka yi taron nan na mata.
Wallahi. Eh, ni.
Yawa Allah kwana biyu.
Wallahi lafiya lau.
Kai sannun ku.
Wannan saƙo ne daga Hajiya Fatima Injiniya Kabir.
Matar Injiniya Kabir Mu'azu. Hajiya Fatima dai. Ta ce a yi mai da shi baiwa Allah.
Ta ce a kawo ma kowace mace da ke wannan koyon sana'a da wanda suka yi wahalhalu suka fito aka yi abubuwan nan da su, duk abu gida-gida a fara kai musu wannan, saboda wannan sana'a da aka koya muku in aka bar ku haka ba ku da yanda za ku yi. Shi yasa aka ce to wannan abun ku ɗan fara juyawa kafin a ja jari kafin.
Ya?
Eh.
La. Ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ashe ana haka bai Allah. Da ba ana haka.
Ana haka dama a ƙaramar hukumar nan ta fita Makarfi, amma shi kenan tuntuna aka ta mulkanmu ba a taimaka mana, ana ba mu jari mu juya a cikin gidajenmu.
Ai wannan kaɗan ne a gurin Injiniya Kabir. Wannan abu ne ɗan kaɗan da shi da matarsa. Saboda wannan farawa ne, duk mace da kika san te wannan wahalar za a kai mata wannan soɓin taɓi ne.
Yanzu ita matar ce ta ba da a kawo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga bayin Allah. Tuntuni muke cikin bala'i da talauci da tashin hankali. Ashe ana taimako.
Kinga.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai wannan kaɗan ne ma.
Amma dai bai Allah ba za su ce mu biya ba daga baya.
A'a, wannan fa gwamnatin ba gwamnatin ƴan walawala ba ce, ba gwamnatin da ba ce. Wannan gwamnati ce mai faɗa a cika. Tana faɗe za ta cika. Duk wanda ya wahala sai an biya sa da izinin Allah. Kinga, ki samun hannu a nan guraren.
Hannu kuma?
Eh.
Ban yi boko ba.
Baki boko ba, Arabu ba boko ba?
Na iya da Arabi.
Oke to. Ki sa min hannu da sunanki da Arabi a nan.
To.
Saboda muddin ban kai wannan sa hannun ba za a ce ni ma to kila na abin nan ne. To dole sai da sa hannun mutum aka baka sai ka sa hannu.
To.
Sa hannu ka haɗa riƙe miki wannan. To. Sa hannu. Rubuta sunanki da Arabin.
La ilaha illallah biyo Allah, wai daman a Makarfi daman tuntuni ya kamata a dinga yin irin wannan abu amma ya gagara.
Ai ba komai, wannan ai kaɗan ne. Ai ku kuka yi aiki.
Allah ya ba ku lada.
Sai na dawo.
A musu godiya, a musu godiya.
A mana addu'a.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Ai muke da godiya.
Allahu akbar, Allah sarki. Shikenan da tuntuni ana haka. Tuntuni da ana haka a wannan ƙaramar hukumar da mata kowa yanzu na da abin yi a cikin ƙaramar hukumar mu. Yanzu ka duba kuɗin da baiwa Allah nan ta aiko a ba da. Nan yanzu in na juya wannan kuɗi sai ka ga kuɗin makarantar yara ma ba sai malam ya biya ba. Kai jama'a, Allah ya saka wa matan nan da alkhairi da ita da mijinta.